Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Ina matuƙar murna da kuma farin ciki da daraja ni da aka yi da in zo ƙasar Najeriya in ba da darasi. Ba dun na fi wani ba, sai dai dun cikin amincin Allah. Burina na sake dawowa Najeriya ya zama gaskiya, na gode ma Allah. Duk wanda yake so ranar gobe kiyama ya tashi cikin aminci, to ya miƙa wuyansa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Musulunci ba wai cewa kawai yake a haɗa kai ba, shi ne ma yake koyar da yadda za a haɗa kan. Ko da kuwa in ka duba inda muke haɗuwa sau biyar muke yin sallah a masallatai. Kuma shi ne yake shiryar da haɗin kan duk duniya saboda a bauta ma Allah guda ɗaya, sarki shi ɗaya. Allah ya albarkaci ƙasar Najeriya, ya sa mu kammala cikin aminci. To masha Allah, da isowar Malam Najeriya ya samu kyakkyawan tarba daga ɗalibai da kuma manyan baƙi. Kuma Malam ya iso Najeriya ne tare da ɗansa mai suna Faruk Naik. To bari in barku ku ji da kunnanku waƙoƙin da aka rera wa Malam. Wa alaikum salam wa barakatuh. To wannan shine Dr. Zakir Naik, gefensa kuma ɗansa ne Faruk Naik. Kuma insha Allah za su zauna da mu. Wato a taƙaice za su zauna da mu na kwana 4 insha Allah a nan Sokoto. Wannan karramawa ne a gare ni da aka bani in zo nan Sokoto, garin da Khalifa yake. Kuma an gayyace ni ne a matsayin bako wanda Sultan da kansa ya yi. Kuma na yi farin ciki da dukanku kuka zauna kuka mun na fatan alheri, kuma ni ma ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya albarkace ku kuma ya haskaka muku iliminku. Kuma insha Allahu ya mai da ku jagororin ƙasar Najeriya na nan gaba masu zuwa. In Allah ya yarda, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Innal batila kana zahuqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Ya mai girma Sultan Muhammad Abubakar, Sultan na Sokoto, da sauran malaman musulunci na miliyoyin ɗaruruwan 'yan Najeriya da gwamnoni da kuma manya-manyan baƙi da kuma 'yan uwana maza da mata, ina maraba ma dukanku da gaisuwa irin na addinin musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tsira, amincin Allah da rahamansa ya tabbata a gare ku baki ɗaya. To kafin in fara magana na da zan yi a yau, ina so mu ɗan yi tsokaci na wasu 'yan mintuna kaɗan dangane da 'yan uwanmu maza da mata da suke ƙasan Palestine. To da damanmu muna sane da abin da yake faruwa a ƙasan Palestine. To can baya Hitler ya kashe Yahudawa sama da miliyan 6, wato kisan ƙare dangi. Mafi yawancin Yahudawan sun samu mafaka ne a ƙasan Palestine, kuma 'yan uwanmu ne musulmai da suke Palestine suka karɓe su da hannu bibbiyu, suka tausaya musu, suka kuma kira su, suka ce ku zo mu ba ku mafaka a gurinmu da gidajenmu. Sun karɓe su. To amma me ya faru? Bayan shekaru sun shura, wayannan Yahudawa dai da aka karɓe su aka ba su mafaka, wanda 'yan uwa musulman Palestine suka ba su, yanzu suna cire su daga gidajensu, suna kan mallaki gidajensu. Kuma lokacin da 'yan uwa musulmai suke ta kuka suna cewa ku ba mu gidajenmu, sai suka soma kiransu wai 'yan ta'adda ne. To dama hakan yana faruwa, hakan yana faruwa a gurare daban-daban a ɓangaren duniyan nan. Mun san cewa Turawan Britain da na Faransa da 'yan Portugal Sun mamaye sama da kashi 2 a cikin 3 na duniya, tun ma ba Turawan Britain ba, sun mamaye da dama a ɓangaren duniya, kai sun je har ƙasa na India. Sun samu iso ne daga Bhagat Singh. To lokacin da Bhagat Singh ya tashi fitar da su daga India, sai suka kira shi babban ɗan ta'adda a wancan lokacin. Haka sun mamaye USA da Amurka lokacin da George Washington ya yi faɗa da su domin samun 'yancin kan ƙasansu. Turawan Britain suka kira George Washington a matsayin ɗan ta'adda na farko. Tuni kuma mun san labarin South Africa, inda Nelson Mandela ya yi faɗa don samun 'yanci, shi ma sun ce ɗan ta'adda ne mafi ƙololo. Haka suka jefa shi a gidan yari sama da shekaru 25. To mu 'yan Indiya muna kiran Bhagat Singh a matsayin mai neman 'yanci ba ɗan ta'adda ba. 'Yan Amurka suna kiran George Washington ba ɗan ta'adda ba, amma cikakken mai neman 'yancin kan ƙasa. Haka su ma 'yan South Africa suna kiran Nelson Mandela ba a matsayin ɗan ta'adda ba, amma kuma cikakken mai neman 'yancin kai. Kuma yi zuwa yanzu mun sani, nan wata ɗaya baya, Isra'ila sun ci gaba da yin ta'addancinsu da suke yi shekaru da dama. Sama da shekaru 50, a 'yan wata ɗaya baya da ya wuce, sun kashe dubban mutane 'yan ƙasan Palestine, mata da ƙananun yara. To muna Allah wadai da wannan kisan zalunci, kuma muna faɗa wa mutanen duniya da su gaya ma 'yan Isra'ila su bar wannan kisan zalunci. Mu kuma muna kan addu'a ma 'yan uwanmu 'yan ƙasan Palestine da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da aljanna ma mutanen da suka yi shahada. Allah ya ba su sabar su jure wannan hali, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba su nasara ya kuma ɗaga matsayinsu a aljannar Firdausi. To ku sani a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala magance wannan matsalan abu ne mai sauƙi. To yanzu in ka ce mai Allah yake yi, yana jaraba mu ne. Na sha faɗa a bayani na, Allah yakan jarabce mu. Kuma 'yan Palestine insha Allahu da damansu za su samu kala mai kyau. To amma tambaya, mu musulmai me muke yi akan hakan? Na yi wani huɗuba akan matakai 13 da ya kamata a ɗauka, wato wanda al'ummar musulmai za su yi dangane da matsalar 'yan ƙasan Palestine. To yanzu ba wannan bayanin na zo yi a nan ba, saboda ba lokaci. Awa ɗaya aka bani in gama bayanin da zan yi, haka aka ban na fara, kuma ya kamata in kammala ƙarfe 2 daidai. To Allah yana jaraba mu ne, amma mu musulmai me muke yi? Za su samu nasara mai kyau suna yin faradu kifaya. To mu musulman faɗin duniya me muke yi? Muna sauke hakkin da ya kamata? To amma ku nemi jawabin da na yi na mataki 13, wato wasu matakai ne guda 13 hakkokin kan musulmai akan 'yan ƙasan Palestine. To, Sultan ya gayyace ni zuwa wannan darasi sama da watanni 3 baya. To bayan na karɓi takardar gayyata zan zo ran 2 ga watan Nuwamba, sai lauyoyina suka gaya mun cewa akwai wata matsala mai mahimmanci a Malaysia, ya kamata ina nan a 2 ga watan Nuwamba. Na ce a'a, na yi alkawari ma Sultan ba zan kashe wannan tafiyan ba. Kuma yau ɗin nan awa 2 baya shine lokacin da za a yi zaman ƙarshe a wannan kotun da muke zuwa, saboda ni na kai ƙara na shigar da ƙaransu akan ɓata suna da kuma kima wani wai shi Ramaswamy, wanda shine mataimakin babban ministan kuɗin ƙasan lokacin shine ya kuma zazzage ni shekara 4 baya a watan Agusta 2019 bayan na gama ƙaddamar da wata lakca a wata jiha a ƙasar Malaysia. Kuma masha Allah sama da mutane 100,000 ne suka zo wannan lakcan. Kuma shine ya kasance babban taro da aka yi na addini a Malaysia. Baƙi sun zo daga ƙasashe. A nan dai Malaysia inda nake lakcan, sama da mutane 100,000 suka taru. Sai babban ministan ya karrama ni da shugaban wa'azin al'umma. To wanda ba musulmai ba masu gaba da musulunci, abin ya zafafa musu rai. Kwanaki kaɗan bayan lakcan sai suka fara mun ƙage suna cewa wani ɗan ta'adda ne kuma ni magana na da tsauri. To da na ga haka sai na ɗauka daga ciki mutane 5 mafi kima a cikinsu da suka mun hakan, kuma dukansu gaba ɗayansu 'yan siyasa ne. To kaga abin da na yi, na shigar da ƙaransu a kotun shari'a. To da na shigar da ƙaransu, ɗaya daga ciki cabinet minister ne na ƙasan na human resources, na biyun kuma Shine mataimakin babban ministan kuɗin ƙasan, ɗayan kuma ɗan majalisar dokokin ƙasan ne. Da na huɗu da na biyar duka 'yan majalisar assembly na ƙasan ne, kuma dukansu 'yan ƙasan Indiya ne. Suna ta mun ɓatanci, ni kuma sai na shigar da ƙaransu cikin kotu. Suna ta tinƙaho wai suna da muƙaman mulki a hannunsu, ni baƙo ni ne zan zo in ce har zan shigar da ƙaransu, kai waye za ka yi ƙaranmu? To da Allah ya ji kan wasu daga cikinsu, sai suka zo suka biyo ni suka roƙi gafara, muka sasanta a bayan kotu, na ce ba damuwa. To amma shi babban maƙiyin addinin wanda na sani, sai na ce shi ban yafe masa ba, a ci gaba da buga shari'a. Aka ci gaba da shekara, yanzu shari'an ta ɗauki shekara 2. To kuma yau da safe, yau ne ranar shari'an ƙarshe. Awa 2 da safen na aka yanke shari'an, kuma mai shari'an ya ce ma shi Ramasamy, wanda a wannan lokacin shi ne mataimakin shugaban kuɗin ƙasan, akan ya biya taron 1.52 million Malaysian ringgit ma Dr. Zakir Naik a matsayin tara. 1.52 million Malaysian ringgit daidai yake da dala 320,000 na dala, kuma daidai yake da naira miliyan 383 a naira. In aka lissafa a dala ɗaya naira 200,000. To babban mai shari'a na kotun ya ba shi umarnin cewa ya biya wannan kuɗin ma Dr. Zakir Naik kar ya wuce kwana 30. 1.52 million ringgit daidai yake da 320,000 US dollars, daidai yake da naira miliyan 383. To ni kuma a yau na saka dukkan wannan kuɗin, duka kuɗin kacaukau ma mutanen Palestine, duka wannan kuɗin zan miƙa musu. Wannan shine kaɗan da zan iya yi. Ina addu'a ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine ya sa wannan kuɗi ya shigo mun da sassafe. Ina roƙon Allah ya sa wanda suka mutu ya zamana sun yi shahada. Allah ya ba da sabar ma 'yan uwana maza da mata da suke Palestine. Allah ya ba su istiƙama. Kuma insha Allah, insha Allah nasara zai zama namu. Tabbas Allah yana jaraba mu ne ya ga muna bin Kur'ani ko kuma a'a. To a yau darasin da aka ban in gabatar a nan wurin. To mu haɗu a kashi na biyu domin ci gaba da ƙarashin wannan bayani na Malam Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.